Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaba Trump ya ce zai tattauna da shugabannin gwamnatin riƙon ƙwarya a Iran yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa ƙasar hari. Rahotanni sun bayyana cewar Iran na yunƙurin toshe hanyoyin da jiragen dakon mai ke bi wajen fidda shi ƙasashen duniya. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ta ce an kashe fararen hula da dama a arewacin ƙasar lokacin da wasu matasa ɗauke da makamai suka kai hari. A filinmu na amsoshin takardu za ku ji abin da ya sa aka mayar da babban birnin tarayyar Najeriya Abuja daga jihar Legas.
Dalilan dai da aka riƙa bayarwa a lokacin cewa Lagos ta yi cunkoso da yawa. To na biyu kuma wata Lagos tana kan bakin teku ne, idan abu ya ɓaci ana iya kai hari ta ruwa da kuma ta sama. Su dalilai ana kallon cewa ya kamata a duba garin da ba na kowane ɓangare ba ne ba, kila musamman cikin manyan ƙabilun ƙasar nan.
To za ku ji ƙarin bayani a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Shugaba Trump ya ce zai tattauna da shugabannin gwamnatin riƙon ƙwarya a Iran yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa ƙasar hari. Bai sanar da lokacin tattaunawar ba, wadda ya ce wato Tehran ce ta nema. Mr. Trump ya ce jagoran addini da wasu kwamandoji 47 da kuma manyan jami'ai sun rasa rayukansu a harin.
US Central Command, which is overseeing the ongoing attacks.
Wakiliyar BBC ta ce cibiyar tattara bayanan tsaron Amurka wadda ke sanya ido kan harin a Iran ta ce an kashe jami'an Amurka uku yayin da biyar suka samu muggan raunuka. Harin ramuwar gayya da Iran ta kai ya kashe Isra'ilawa tara da kuma wasu uku a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, sannan guda ɗaya kuma a ƙasar Kuwait. Shugaban Iran ya ce Iran na da haƙƙin mayar da martani, amma ƙasashe maƙota sun ce ba su suke yaƙi da ita ba. Rahotanni sun bayyana cewar Iran na yunƙurin toshe hanyoyin da jiragen dakon mai ke bi wajen fidda shi ƙasashen duniya. Aƙalla tankokin mai biyu aka harba a Oman kusa da mashigar Hormuz. Ɗaruruwan jiragen dakon mai sun dakata a ruwa biyo bayan gargaɗinsu da su daina bi ta mashigar. Maersk, babban kamfanin dako na duniya, ya dakatar da ayyukan da suka shafi bi ta mashigar ta Hormuz.
Strait of Hormuz that oil is shipped is closed.
Wakiliyar BBC ta ce mashigar Hormuz wadda ta nan ake wucewa da mai an rufe ta, matakin da ƙasashen yankin Gulf suka yi Allah wadai da shi cikin wata sanarwa da suka fitar. Rikicin ya sa an rufe muhimman filayen saukar jiragen ƙasa da ƙasa a yankuna da dama. Yayin da wato ƙasashe ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu game da kashe jagoran addini a Iran, jami'ai a Pakistan sun ce akalla mutane 21 aka kashe yayin zanga-zangar harin da Amurka ta kai. Da dama sun rasa rayukansu yayin da masu goyon bayan Iran suka yi yunƙurin kutsawa ofishin jakadancin Amurka a Karachi. An gudanar da zanga-zangar a ƙasashen Iraq da Turkiya da India da Koriya ta Kudu da kuma Girka. Daga cikin shugabannin duniya da suka bayyana ra'ayinsu akwai shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen, wadda ta ce ana yi wa al'ummar Iran kyakkyawan fata. Amma shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana mutuwar Khamenei a matsayin kisan gilla. China ma ta yi Allah wadai da kisan. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Rikici ya haifar da fargaba tsakanin ƙasashen da Iran ta kai wa harin ramuwar gayya. Haɗaɗɗiyar daular Larabawa wadda aka yi wa lugudan wuta ta rufe kasuwar hada-hadar hannayen jari wato ta Dubai har zuwa ranar Laraba. A ɓangaren diflomasiya ma ta ce za ta rufe ofishin jakadancinta da ke Iran kuma za ta kira jakadanta. Kasuwannin hannun jari wato sun faɗi warwas a wannan rana. Saudiya ma ta yi asara a kasuwar hannun jari da kashi 4. Sannan ƙasashen Oman da Masar ma na hangen faɗuwa yayin da Kuwait ta dakatar da kasuwancin gaba ɗaya. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu ta ce an kashe fararen hula da dama a arewacin ƙasar, yayin da wasu matasa ɗauke da makamai suka kai hari a Bimom da ke kusa da iyakar Sudan. Sama da fararen hula 1,000 sun tsere daga mahallansu inda suka samu mafaka a wata cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ana zargin waɗanda suka kai harin sun fito ne daga jihar Unity. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga Raliya Zubairu da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin amsoshin takardunku. Da fatan an sha ruwa lafiya. To za mu fara shirin ne da tambayar da Isa Muhammad daga jihar Bauchin Najeriya ya aiko muna, wadda ya ce yana sa a tambayar masa masana muhalli kan lemar sararin samaniya da ake kira ozone layer da Turanci. To domin amsa wannan tambayar taka, abokin aiki na Abdu Halilu ya zanta da Dr. Yakubu Baba, shugaban hukumar duba gari ta ƙasa, wato Environmental Council of Nigeria.
To alhamdulillahi, kamar yadda masana suka yi harsashe, ita wannan lema ta sararin samaniya ba lema ce wadda ake ganinta da idanu ba, amma lema ce wadda take kare ainihin ita duniya, saboda ita lema ne da take kare rana da kuma abubuwan da yake tsakanin ita ƙasa da mu muke walwala a cikinta da kuma abubuwan da yake faruwa a sararin samaniya. To masu ilimin taswira sun nuna cewa ita wannan lema ɗin ita take kare mu, kare ɗan adam da abin da ake cewa excessive heat, zafi mai tsanani. Sannan kuma ita take kare shi da abubuwa da yawa dai, amma dai babban shine wannan abin da ne magana na cewa excessive heat din.
Menene alfanun ta ga rayuwar ɗan adam?
To alfanunta dai, misali zan baka, kamar yadda ɗan adam yake ɗaukar lema in ana ruwa, tana kare shi da kar ruwa ya taɓa shi, ko kuma kar iska ta taɓa shi, ko kuma kar rana ta taɓa shi. So ita ma wannan rumfa ne da Allah ya yi ta saboda ta kare ɗan adam. To barazanar da take samu shine yake kawo abin da muke cewa global warming, ɗumamar yanayi. To kaga shi wannan ɗumamar yanayi da yake faruwa, kaga shine zaka ga yanzu yake kawowa ambaliyar ruwa. Sannan zaka ga cewa yanda zaka ga akwai kankara, kankarar tana melting, tana narkewa. To in ta narke kuma sai ta ƙara abin da muke cewa rising sea level, sai ka ga ruwan teku sai ya tashi sama. To shi yasa kake gani yanzu yanda da ba a ambaliyar ruwa, yanzu zaka ga ana ambaliyar ruwa. To menene yake kawowa shi depletion na wannan ozone layer din? Shine na farko shine akwai wannan green house gas emission din. Yawanci motocin da muke amfani da su da kuma janareto da muke amfani da su, akwai wani sinadari da suke yaɗawa a sama da ake ce masa carbon. To shi wannan carbon ɗin yana ɗaya daga cikin sinadarin da yake lalata ita wannan lemar duniya.
To kuma wani matakai ne ya kamata a ci an ɗauka don ganin cewa a rage wa'annan abubuwa?
Wato matakai ne da ya kamata a ɗauka daga duniya baki ɗaya. Wanda aka ɗauka na duniya baki ɗaya, kan za ka sani cewa akwai abin da ake cewa Paris Agreement, wanda duka ƙasashen duniya suka sa yarjejeniya ta Paris da suka sa hannu. To yana ɗaya daga cikin abin da ake so a kare ita wannan malafa ta duniya. Sannan akwai kuma gwamnatocin ƙasashe, su ma matakan da ya kamata su ɗauka. Akwai abin da muke cewa conditional da kuma unconditional commitments da aka yi, wato kowace ƙasar duniya ta ɗauki alkawarin cewa za ta rage emission ɗin da take yi ko kuma gurɓanatar da iska da take yi da kashi 30. Kamar Najeriya, mun ce daga shekara 2030 zuwa 2060 za mu rage 30.
To madalla, sai kuma tambaya ta gaba wadda ta fito daga wurin Isufu Idi da ke jihar Damagaram a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce yana son a bashi tarihi da kuma dalilin da ya sa aka maida babban birnin Najeriya zuwa Abuja daga Legas. To abokiyar aiki na Aisha Aliyu Jafar ta mika wannan tambayar taka ga Farfesa Tukur Abdulkadir, malamin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna.
To, a bisa dalilan dai da aka riƙa bayarwa a lokacin, gaskiya ana zaton, ana tunanin cewa Lagos ta yi cunkoso da yawa. Mutane sun cika wurin kuma babu wajen da za a iya faɗaɗa ta. Kin ga za a yi maganan cunkoso ga kuma yawan jama'a. To na biyu kuma wasu na ganin cewa harkar tsaro matsala ne domin ita Lagos tana kan bakin teku ne. Ana zaton ana iya, idan abu ya ɓaci, ana iya kai hari ma babban birnin Najeriya ta ruwa da kuma ta sama. To saboda haka wannan ya ƙara sa ake ganin cewa zai fi kyau a samu wani guri wanda yake ba mai wannan yanayi ba ne ba. To sannan kuma wasu dalilai ana kallon cewa ya kamata a duba garin da ba na kowane ɓangare ba ne ba, kila musamman cikin manyan ƙabilun ƙasar nan irin Hausawa da Yarbawa da Inyamurai duka ya zamana, ko ƙabilar Ibo ya zamana a cikinsu duka ana ganin ba wanda ke da garin. Amma dai akwai masu garin tunda akwai sauran ƙabilu da yawa a wuraren irin su Bagi, irin su Koro, irin su ainihin Gwandara da Nufawa da sauransu. Sannan na huɗu, ana ganin domin ƙara tabbatar da 'yancin Najeriya gara a samu abu da bai da alaƙa da mulkin mallaka. Cewa babban birnin tarayya na Lagos lokacin 'yan mulkin mallaka ne, idan ya koma Abuja ko kuma ya koma wani guri to zai kasance ya ƙara tabbatar da 'yancin Najeriya. To waɗannan suna ɗaya daga cikin dalilan da suka ƙara sa aka kafa kwamiti ƙarƙashin ainihin Dr. Akinlola Aguda. Shi Akinlola Aguda lokacin mulkin Murtala ne 1975. Bayan sun gama bincikensu da sauraren jama'a da ayyukan da suka yi, da ƙarshe gwamnatin mulkin soja da 1976 ta fitar da dokar soja mai lamba ta 6 wadda ta kafa hukumar raya babban birnin tarayya a Abuja.
To tambaya ta ƙarshe ta fito ne daga wurin Halima Ibrahim, wadda ta ce tana son likitan ido ya yi mata bayani akan ciwon ido na short-sightedness, wato lalurar ciwon ido na waɗanda ba sa iya hangen nesa. To na miƙa wannan tambayar taki ga Dr. Zailani Isa, ƙwararren likitan ido a asibitin ƙasa da ke Abuja, wato National Hospital.
To, waɗanda ba su iya hangen nesa ake kiransu short-sightedness, myopia kenan. To, abin da ke jawowa myopia, wato shi ido akwai abubuwa da suka tattaru suka haɗu suke taimakawa wajen mutum ya iya ganin abu. Akwai abu da ke waje da ake kira cornea, sa'an nan a cikin ido akwai lens, daga baya akwai wasu ruwa kala biyu da suke taimakawa wajen taimakawa haske ya shiga ido kafin jijiya da take cikin kwayan ido kuma ta jona ko ta aika saƙon zuwa ƙwaƙwalwa. A ɓangaren ƙwaƙwalwa akwai wuri guda da ke taimakawa aiki shi kawai wajen ya taimakawa wajen gani. So idan aka haifi mutum, waɗannan duka ɓangarori na ido dole su yi aiki tare wajen taimakawa wajen inganta gani ya samu wa marar lafiya. Su waɗanda ke da myopia ko short sightedness, na farko ainihin ƙwayan idon takan zama ta yi girman da idan haske ya shigo don ya zauna a wani ɓangare na ɓangaren ido daga baya shine retina, sai image din sai ya zamanto an yi bai yi forming a kan ainihin yadda ya kamata ba, wai ɓangaren da ya kamata ya zauna a kan retina, sai ki ga cewa image din ya an yi casting din shi.
Kamar bishi-bishi haka ke da ba sa iya
Yawa, yawa, kwayan idon ta riga ta yi girma da yawa, sai image din sai ya zamanto ya yi forming in front of the retina.
Maimakon baya sai ya zo gaban shi wannan ɓangaren ido na
Yawa, yawa, to sai ya zauna a wani ɓangare daban wanda ba haka ba.
Shin ko ana gadon wannan lalurar ciwon ido ne?
Kwarai da gaske ana gada.
Ko akwai magani?
To babu da yawan eye drop, maganin ɗigawa ko allura na haɗiya ko ƙwayar haɗiya ko allura da za a yi a ce ya ba da magani, sai dai mutum ya sa glass. Kuma tubaran ba ko kala kala ne, za ki ga wani tubaransa da kauri, wani kuma ya gan shi da ɗan fale-fale, wani kuma in kin taɓa tsakiyar shi za ki ji shi a tsakiyar ya riga da yayi so thin. Sa'an nan daga gefe-gefe kuma periphery shi zaki ga shi da kauri. Na biyu, za a iya sa contact lens. Akwai wani ɗan lens da ake sawa, shi kuma za ka ɗauko shi ne kawai kamar nan.
Akan cornea ɗin.
Eh, sai ka manna a ido ba, eh, sai ka manna a cikin ido.
Yawwa, to sa'an za a iya yin aiki, akwai wani aikin da ake da laser yanzu don ta canza shape ɗin cornea ɗin. To shi ma wannan aiki na laser ana iya yi. Sa'an nan akwai another aiki da ake iya yi shi ma kuma a tiyata don a cire wannan lens ɗin na bayan idon a gyara shi ma dai wani another form ne na treatment. Amma dai basically wanda ya fi rashin ya fi sauƙi ba kuma tsada shine a sa mutum ya sa madubi.
To masu sauraro, a nan za mu sallama da ku a madadin sauran abokan aiki. Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Raliya Zubairu. Kuma yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com.